Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Abin da Davido ya yi dabbanci ne da masu irin tunani irin nasa. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi martani kan abin da Davido ya yi bayan kama yaran nan da aka yi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimirin kasancewa da mu. Kamar dai yadda kuka sani, a jiya ne, ko in ce a daren jiya ne, mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya magantu kan abin da Davido ya yi da masu tunani irin nasa, inda ya alakanta abin da cewa dabbanci ne abin da suka yi. Sannan ya yi martani ga masu sukar su ta tafiyar Triple R Kannywood, wannan ƙungiyar tasu da suka ƙirƙira a yanzu, inda ya yi martani a kanta kan masu zagin cewa ai sun je ne domin a ba su kuɗi da wani abu. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara dai ya magantu a cikin wannan bidiyon da za mu saka muku, sannan ya kira content creator da masu neman followers da viewers akan matsalar tsaro. Duk masu irin wannan abin suna yi ne domin neman followers da viewers. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara dai ya magantu sosai a cikin wannan bidiyon, inda ya alakanta cewa mu daina alakanta rashin tsaro da siyasa, domin rashin tsaro ko shi kansa irin haka ta faru da shi da maman shi lokacin da aka kama ta domin yaɗa abubuwan da ake yi, ya ƙara sawa a suka nosa da ita. Shi ganau ne ba jiyau ba, domin kuwa an kama mahaifiyarsa, a cewar mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Idan ba ku manta ba, a lokacin da aka kama mahaifiyar Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, sai da tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan, wato Atiku Abubakar, sai da ya maganta akan haka. Sai dai wasu na cewa ai yayi abin a yaba masa a lokacin da Atiku Abubakar ya yi magana akan a saki mahaifiyarsa. Sai dai a yanzu Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya kora wannan maganar ta Atiku Abubakar, inda ya ayyana cewa cutar da shi ma yi, domin kuwa a lokacin suna magana da waɗanda suka kama mahaifiyar tasa domin sake ta ga irin abin da za a ba su, amma a lokacin wasu manyan 'yan bindigan suka ƙara sararta, ma'ana dai suka ƙara mata farashi, suka yi gaba da ita. Ta hakan ya sa ya ce shi ba taimakon su yi ba, cutar da shi ma ya yi. Ga bara kuma dai ku ji jawabin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan da yi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman 'yan Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, yau na zo da irin abin da ban mai aka ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wala ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su, ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajar Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi. Kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka mai aka cewa zaka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali ya ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima wacce wadda mai aka ce za ka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko a ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kawo musu mutanen su. Suka yi mutanen suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da wayannan ƙananan yaran, in sun an kama to me aka ta za a sako musu mutanen su.
Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wancan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asaru ne, rikakken ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin ƙasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake, ya sani. Saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla, abinda ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin. Kai ka je America, ba America ba ce ƙarshen mawaka, ka je America ka ce za ka ɗauki wani abu da ba a so ka yada, ka yada, ba zai yiwu ba. Duk ƙasashen Larabawa wannan haka suke yi. Waya ma in za ka siyan kayyade maka. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu kawai abin tsaro su suke promoting yan ta'adda. Wani bai wani aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su riƙa. Su kuma 'yan siyasa sun san wannan babban me aka ce babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da ƙasar nan baya, ku ne kuke promoting 'yan ta'adda, ku ka zama marketers ɗinsu. Ɗan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana 2, ya kwana 10, wasu ma guduwa suke su basu. Amma idan ya posting, shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100,000 ko 500,000, ka ɗauka ka yi posting, saboda haka an gani. Saboda haka wasu manyan 'yan ta'addan za su zo sara a hannun shi, su su ƙara shiga da su daji. In ba ku sani ba, ni wannan abin ya faru da ni. Duk wani labari da ake cewa da farfesu da tsire, labarin wuta suke ji. Balan ku shi kanci tsirara. Ni mahaifiyata aka kama. Lokacin da aka kama mahaifiyata, abin da ya faru kenan. Wa'inda suka kama ta saura kaɗan, bai fi sauran awanni ba, don ya ce a kwana 7 kwana 8 ne a kama su. Atiku Abubakar ya je magana a media, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki Maman Rarara. Daga wannan magana da ya, wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun na yaran. Sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu suna ganin kamar ya burge ni ne, ko shi ya yi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane followers din shi yawanci sun yada abin. To wannan magana ta sa aka zo aka ya ƙara abin nisa. Wasu suna ganin hoyi Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa letter, ko kuma mai aka ce ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma IG, su ce ya kamata wannan abin a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce ya bayar, tunda tsohon mataimakin shugaban kasa ne. Amma ya je magana a media, daga wannan magana tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce ko taimako ne? Ya kamata mu gane, ku kuke promoting din yan ta'adda, ku kuke promoting din su. Content creator namu, me aka ce, wasu daga cikin ku, dan ban ce gaba ɗaya ba, kawai sun koma matsalar tsaro ce, me aka ce, neman follow ɗinsu, saboda za a ma comment, za a ma liking. Ku daina yaudarar masoyanku da cewa kuna yi dan Allah, kuna yi dan Najeriya, kuma ƙarya kuke yi. Kuna yi ne dan a muku liking, dan a muku comment. Allah ya tsare ni da in yaudari masoyana in ce wai ina yin wannan abun wai dan su, dan Allah, kuma ni ba dan su nake ba, ni ba haka nake yi ba. Ni ina yin wannan abun, duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa. Ra'ayina ra'ayina ne, ra'ayinka ra'ayinka ne. Haka siyasa muke yi. Mun zauna a nan gurin kowa da kowa an ce kai ra'ayinka, mai ra'ayinmu. Amma tsaro babu siyasa a ciki, mu cire siyasa. Ku ne matsalar mu a Najeriya yanzu. Ku ke mai da ƙasa baya, ku ke mai da jami'an tsaro baya, saboda ku ke promoting yan ta'adda. Idan kun daina promoting ɗinsu, jami'an tsaro za su samu dama su da kama su. In kuma kuna promoting, suna ƙara ƙarfi ne, kaso tana ƙara tashi. Wannan abin ne ya faru da ni, na riga na gaya muku. Babu wanda ya ce kar ka je kai ra'ayinka a siyasa, amma dai kar ka mai da mai aka ce harkar tsaro siyasa. Yanzu mutane kawai kowa in ya ci abinci ya shiga ɗaki ya kunna fanka, kawai sai ka ji ni ba na yi, ni ba na yi. Daman wa ya ce ka yi? Wa ya sa ka? Wa ya ce ka yi wani ko ka kai wani? Kai ka isa ka ce dole wani sai abin da kake so? Ba ka isa ka ce dole ne abin da kake so ba. Ni ma ba isa in ce dole sai kai abin da kake so ba. Duk wanda ya kawo talla ba cewa dole ka saya ba. Kana faɗin quality ɗan takararka, ni ma an faɗi nawa. Amma ba za mu ɗauko tsaro mu sashi a siyasa ba. Ni ina magana akan wannan abin da wannan ne aka ce wannan da bidan yayi, wannan dabbacin da ya mana sanadin siyasa dan kanin uban shi yana takara ne. Bidan yayi wannan dabbacin da ya mana sanadin siyasa dan kanin uban shi yana takara ne a jam'iyyar Accord. Saboda haka shi kuma Tinubu yana APC. Saboda haka ya zo wannan abin saboda su samu sympathy ko su samu ƙuri'a ko su samu mabiya. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu gyara tunaninmu gaba ɗayan mu, hatta ma 'yan siyasan mu daina wannan abin, mu daina irin wannan abin na mai aikata na siyasantar da tsaro.
Yanzu mun haɗa ƙungiya muka tafi majalisa. Wannan ƙungiyar mun haɗa ta akan abu biyu ne. Yawanci mabiyanmu suna cewa ba ma yin magana a harkar tsaro, ba ma yin magana akan abin da ƙasa ke ciki. Ya za ka zo kai magana akan abin da baka sani ba? Dole sai ka nemi sanayya. Muka taho majalisa, muka zo muka ce muna son ganin Abban Bichi. Abba Bichi ya zo ya ce zai zauna da mu, ya ba mu ɗakin baƙi muka zauna. Wasu ma kewa a cikin majalisa ne. Muka zauna a ɗakin baƙi, muka ce abubuwan da muke so ka gaya mana, me ake ciki a ɓangaren kaza, a ɓangaren kaza, musamman da ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren hanyoyi a ayyukan more rayuwa a ɓangaren arewa. Mu wannan za ka gaya mana, saboda mabiyan mu suna tambayar mu ko mun kasa ba su amsa. Akan wannan ga muka je gurin Abba Bichi. Abba Bichi ce to zai gaya mana abin nan in za a yi, in aka ce in za a kwana ba zai gama ba, amma ne zai gaya mana kaɗan a ciki. Ya gaya mana kaɗan daga ciki. Akwai aikin da ake a Sokoto, akwai wanda ake a Yola, akwai wanda ake a Jigawa. Ya gaya mana inda ake ayyuka, akwai titin kaza duka. Ya ce gasu gasu gasu, waɗannan guarantee ne, yanzu ma in mun tashi mu je mu gani. Ya ce kuma a hidimar tsaro, hidimar tsaro abu ne wanda ba kowa yake shiga ba, kowa yana da limit. Kowa ya je taimaki jami'in, kowa da Allah ya je tambayi jami'an tsaro na kusa da shi. Ko jami'in tsaro akwai limit, kowanne akwai limit din shi. To wannan abin muka je muka yi a majalisa, muna neman labaran da za mu iya ba wa followers ɗinmu na gaskiya, ba na ƙarya ba, ba na irin na yawancin content creator ba, wanda suke haɗa ƙarya da gaskiya su faɗa, su riƙa promoting 'yan ta'adda. Ya ce matsalar tsaro dole sai dai a nemo inda suka san harkar. Muka yi magana da NSA, muka ce ko dai shi ko wakilin shi, muna neman wani information wanda za mu iya bayarwa. Abinda NSA ya gaya mana ba lalle me aka ce, ba lalle ba ne ya faɗa a cikin me aka ce a social media. Amma dai abin da ya gaya mana daga farawa su zuwa yanzu, ka challa ka challa ka challa, wa'inda aka yi maganin su, wa'inda aka kashe a karin batta, wa'inda me aka ce jami'an tsaro sun je kama su suka fara harbi, wasu sun mutu. To waɗanda suka mutu sun fi 800. Ka tarrafa ka challa waɗanda kowa na da rundunar shi, wani 50, wani 100, wani 200, wani ma 500. Irin waɗannan duka waɗannan an yi ajalinsu a wannan gwamnatin. Wannan abin sai an biyo ka gida an gaya maka ana yi tukuna. Kuma kai kila ma ka san informer kuma baka faɗa ba, wani ma ya san informer bai faɗa ba. To wannan labarin muka je muka nemo, mun nema a gurin Abban Bichi, mun nema a gurin NSA, saboda a nan ne Abban Bichi babu abin da ba za ka samu a gurin shi ba, sai dai hidimar tsaro da ya ce shi ba zai iya ba, sai dai masu abin da ya su faɗa. Wannan sirrin na maganar jami'an tsaro su za su iya faɗa. Saboda haka mutane da Allah ku riƙa mutane, ku riƙa wa kanku adalci. In za ka kirkira, an ce content creator da ƙwaƙwalwa yake amfani, ya nishaɗantar, ya wayar da kan mutane, ka gane, ya nusar da mutane. Amma da yanzu kun zama kun aje komai, ko abin da kuke ɗauka shine kawai me aka cewa harkar hidimar tsaro, ko kuma in wata yi tsirara, ko kuma in wani da shi da budurwa suna rigima a wannan, shine yake zama trending. Ba abin da kuke iya yi wanda wannan wani abu ne wanda zai zama na nishaɗi ne ko na faɗakarwa ko nishaɗantarwa wanda zai zama shine trending. Kawai yanzu counting me aka ce abin da kuke kawai ya zama shine kawai matsalar tsaro kuke neman followers da ita. Ku nemi followers, ku nemi likes, ku nemi viewers. Wasu ba 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su riƙa promoting 'yan ta'adda saboda a ce gwamnatin Tinubu ba ta yi. Kuma ni yana mamaki wannan abun a siyasa muke yi ba. Shekara 4 baya duk gwamnonin da suke gwamna ba su ba ne gwamnoni. Nan da shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 7, waɗanda suke yanzu ba su ba ne. Kuma yawanci kila ma nes duk ku ne akan kujerun nan. Yan gwagwarmaya da yawa sun shiga gwamnati yanzu, idan ka zo ka ce musu ya ake ciki a cikin wannan hidimar, sai dai su ce maka a yi haƙuri, ba mu san yadda abin nan yake ba. Akwai gwamnan da mun yi magana da shi kafin ya hau gwamna, ya ce in ya hau zai kaza, in ya hau zai kaza. Amma da ya hau gwamna yanzu, idan ka zo ka ce masa wai ya ai kaza da kaza, ya ce da Allah a yi haƙuri, saboda shi bai san zurfin ruwan ba. To matsalar tsaro haka take. Amma ku ƙara tunawa da Davido da waɗanda suke intanet Davido, wannan abin da suka yi halin dabbobi ne. Kuma ba a siyasa da tsaro, ba a siyasa da tsaro. Wanda ya wannan ya zama mahaukaci.
To wannan kenan. Kun dai ji martanin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda ya kira abin da Davido ya da cewar dabbanci da masu tunani irin nasa. Shin me za ku ce akan wannan furucin da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan yi kan matsalar tsaron da ake fama da shi, inda ya ce mutanenmu su suke yaɗa al'amuran nan, sannan kuma suke ƙara tunzura wa'annan masu garkuwa da mutanen, domin kuwa suna gani ana yaɗa su, ba su da followers ko na misƙalar zarratin, amma da sun yi abu mutanenmu suke ƙara haɓaka shi, sannan har ya kai inda ake so, sannan har ya kai inda suke so ya kai. Inda Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya alakanta abin da cewa da za a yi shiru a ƙyale su, tuni ma za a kama su, tuni sojoji za su kama su, amma ana yaɗa abin suna gani yana tafiya inda ya kamata a je.
Shi yasa suke ƙara irin wannan ta'addancin. Shin me za ku ce akan furucin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.